Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku kwashe kayanku daga tsohuwar waya zuwa sabuwar waya. Ma'ana idan ka sai sabuwar waya, yadda za ka yi ka kwashe komai da komai ka yi transfer ɗin shi zuwa ɗaya wayar sabuwa. Saboda mafi akasari mutane ba san ta yaya za su yi su kwashe wannan abu ba. To amma kafin mu kai ga darasinmu, da Allah idan wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share zuwa ga abokanka da duk wani social media. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment daga ƙasa. Bari mu je ga abin da muke so mu nuna muku. Abin da za ku yi da farko, idan ya kasance ka sayi sabuwar waya, to kuma kana da tsohuwar waya, kana so kuma kai transfer ɗin komai da komai ya koma cikin na cikin sabuwar ya koma cikin tsohuwar. To abin da nake so ku lura da shi ku gane shine, yanzu misali a ce wannan wayar kun ganta ita ce tsohuwar wayar. Kun gani? To wannan kuma ita ce sabuwa. To abin da za ku yi shine, akwai hanyoyi daban-daban da ake bi a wannan aikin. Farko dai idan baka da Xender, za mu yi amfani da Xender ne. Kowace waya tana zuwa da application na Xender. Wannan shine application na Xender, kun gan shi? Wannan shine application na Xender, kun gan shi nan gurin. Sannan kun gan shi, wannan application ɗin shine application na Xender. To abin da za ku yi farko shine, idan baka da shi sai ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store, misali in ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka je ka rubuta Xender, sai ka yi downloading ɗin shi. Idan kuma kana da shi, sai ka yi updating ɗin shi. Saboda idan sabuwar wayan bata zo da shi ba, za ka je ka shiga sai ka je ka ɗauka. Yanzu misali abin da za mu yi, sai ku zo ku shiga cikin Xender. Misali wannan ita ce tsohuwar wayan, kun ganta nan. Za ku buɗe Xender ɗinta misali. Wannan sabuwar ita ma. Wannan ita ce, kun ga kamar yadda information, wannan ita ce tsohuwar wayar misali. Yawwa. Wannan ita ce tsohuwar wayar, sannan wannan kuma ita ce sabuwar wayar. Ita ma sai ka zo cikinta, sai ka zo ka buɗe. Misali ka buɗe Xender da ke cikinta. Bayan ka buɗe mata Xender da ke cikin duka, ka buɗe Xender su, kun gani? To wannan hanya ce, ta wannan hanya za ku bi. Ba ina nufin za ku zo ku riƙa ɗaukan abu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Misali kana ɗauka abu ɗaya bayan ɗaya kana tura ba ne, a'a, ba hakan za ku yi ba. Wannan tsohon hanya ne. Hanyar da nake so nuna muku shine nan daga nan sama ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, kun gan su nan gurin, wannan ɗigo-ɗigon, kun gan su nan gurin. To sai ku zo ƙasa. In kuka zo ƙasa, daga nan ƙasa ga wani nan da aka ce copy to contact. Kun ga, sai ku shiga nan, nan ma sai ku ce copy to contact. Kun gani? Kun ga yadda ya nuna muku? To sannan na gaya muku cewa wannan ita ce wannan waya ita ce tsohuwar waya. To abin da za ku yi nan gurin, sai ku zo ku danna old phone. Misali kun gani? Nan gurin kuma sai ka danna new phone kamar haka. Ka gani? To kaga sai ya kawo muku wannan saƙo, sai ka ce continue. Misali in ka ce continue, sai ka bashi wannan, ka bashi dama, ka bashi dama haka, sai ka bashi dama. Kun gani yanzu yana neman Xender. Haka wannan shi ma, ita ma sai ka zo ka buɗe ta. Misali a matsayinta na wannan from old phone, nan gurin sai ka zaɓi, a gani nan gurin sai ka nan bayan kan tana neman sace wannan kuma old phone, Android phone, all. To nan gurin ya tambaye mu cewa wayar Android phone ne ko iPhone. To mu namu Android ne, kun ganta, sai ka zo ka danna kan wannan. Ka gani? Idan ka danna kan wannan, sai ka zo ka danna next. Ka gani gashi nan. To kun ga gashi nan yanzu ya ga wayar. Kun gani yanzu misali, kun gani ya ga wayar. To kun ga abin da nake nufi? Yanzu ya riga ya ga wayar. Yanzu abin da yake jira kawai yana jiran permission. Nan gurin to zaka iya tura foldoji, zaka iya tura ko duk wasu abubuwa na jikin kan wayar, gasu nan. Zaka zaɓi wanda kake. Kaga tunda kada ya kasance mun yi da wasu, bari in tura lock ɗin kawai misali. Zaka zo ka zaɓa haka. Kun gani?
Kamar haka da za ku zo ku yi ticking, ku daddanna marking a kansu. Da kun danna marking a kan shi kenan, sai ku tura. Amma da yake kada abin ya yawa, bari ku gani. Bari ku ga abin da nake so in nuna muku. Yanzu misali, bari in tura ainihin kira kawai, wanda kiran da wannan yayi. Ka gani? Sai ka danna nan import. Kun ga gashi nan yanzu yana processing. Nan yana nan, wannan sabo yana sa ne, kun gani? To shikenan. Gashi nan, ku lura, gashi nan yana tura abin da ake wannan, duk wani kira da wanda ya shiga da wanda ya fita, gashi nan yana turawa. Kuna ganin ga wannan, ga percentage ɗin shi, wannan kuma ga wannan ɗin shi. Shikenan. To ta wannan hanyar shine za ku bi. Kun gani, ga yanzu ga abin da ya turo, komai da komai za ku iya transfer ɗin shi daga wannan wayar zuwa wannan wayar. Wannan hanya ita ce za ku bi ku tura duk wani abu na cikin wayar ku daga sabuwa zuwa tsohuwa. Idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya. Mun gode.